Rikici akan takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam a social media, in ka so kana iya kiran shi da rikicin jahilci, daidai da taken da muka yi wa wannan bidiyo. Rikicin jahilci game da takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma rikicin baka wanda ake jin tsoron zai iya juyewa ya koma rikicin makami. Me yasa na kira shi da suna rikicin jahilci? Me yasa kuma nace zai iya juyewa ya koma rikicin makami? Na kira shi da rikicin jahilci ne saboda rikici ne da ba shi da dalili a Qur'ani ko Sunna. Magana ce wani mawaƙi ya kirkiro daga sama ba tare da dalili ba, ya ce takalmin Annabi ya fi kowa. Daga nan gurin magana ta ruga a guje ta kutsa cikin mutane, har ta lafa wani shedanin ya taso da ita a wannan watan. Sai wasu suka hau kai suka zauna suka mai da ita nassi, suke kafirta duk wanda bai yarda da wannan magana ta cewa takalmin Annabi ya fi komai ba. Duk da yake ana musu martani da cewa daga cikin komai ɗin nan fa hadda na Fatima ƴar manzon Allah, akwai matarsa na Aisha da Khadija da sauran fiyayyin mutane irin su Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali. Idan aka ce takalmi ya fi su daraja ya kenan? To dai wannan magana ta gawurta kuma ta zama fitina tsakanin mutane, har ta kai ga wani mutum ya fito yana kuka yana ikirarin zai kashe wasu mutane. Duk da yake ban san hakikanin suwa yake nufi ba, amma dai a bidiyonsa da yake ta yawo hotunan waɗannan mutanen da kuke gani ne, su Hussaini Kano da su Dr. Jamilu Ali Waziri, waɗanda suka shagaltu wajen bawa sunna kariya tare da martani da zuwa ga abin da ya saba mata. Irin wannan fitinar ba baƙuwa bace ba, an jima ana siyasantar da batun Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar nan. Hatta abubuwan da suka shafi Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, idan bera da sata da dama da wari, ina nufin akwai ɓannarsa a cikin manganinsa, amma akwai abubuwan da an siyasantar da lamarin Annabi ne ba a komai a mahallinsa ba, kamar yadda muka sha yin magana a baya. Kiran Abdul Jabbar da maƙiyin Annabi kai tsaye ko kiransa da ya zagi Annabi kai tsaye akwai wani nau'i na siyasantar da batun. A'a, ya yi rashin ladabi ga manzon Allah wajen buga wasu misalai da fassara wasu maganganu da ba haka ake nufi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, aka lazamta masa. Haka zalika batun Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da neman taimako, cewa ba a neman taimako ko da na Annabi ne sai na Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Aka yanko iya gabar da aka yanko, hakan ya janyo fitina, sharri ya gabarta a tsakanin mutane. Ba shakka siyasantar da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙasar mu ba bakon abu ba ne. Abin takaici, mafi yawan 'yan siyasa da ke siyasantar da batun manzon Allah zaka tarar da su suna saba Annabi sallallahu alaihi wasallama a shigarsa da mu'amalarsa. Da yawa daga cikin su an kira su zuwa ga wani hukunci da Annabi ya ce ayi, ya kwadaitar da ayi, ba za su aikata ba. Wani abu da Annabi ya ce kada ayi, ya ce wanda ma yayi ba shi ba wannan wanda ya aikata wannan abin, zaka tarar suna aikatawa tare da sun san cewa Annabi ya ce duk wanda ya wannan abin babu ni babu shi, amma kuma tare da haka suna aikata. Haka ba annabin ba ne a gaban su, kawai siyasa ce. Domin ga cikakkun makiya Annabi nan daga cikin Yahudawa irin su Netanyahu suna zub da jinanan al'ummar musulmai ba dare ba rana, suna kiran musulunci da ta'addanci, suna batanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci, amma babu abin da ya damu irin waɗannan da waɗancan, ba sa tashin hankalinsu akan su. Sai wani musulmi dan uwansu shine zai musu matsala akan wata fahimta da ya sabawa tasu wacce ba ta da dalili a Qur'ani ko a hadisan manzon Allah. A'a, magana wani mawaki ce kadai fa, amma suka mai da ita addini. Amma irin waɗancan masharrantan halittun da suke zubda jinanan al'ummar musulmai, ba mu taɓa ji irin waɗannan mutanen sun fito sun ce inda za su yi gaba da gaba da su, ko da a duniyar buri ne za su yanka su ko za su kashe su ba. A'a, sai musulmi dan uwansu. Shin menene wannan? Shin wani irin addini ne haka? Shin waye ya koya musu wannan fahimtar da suke akai ta huce haushin su akan musulmi dare da rana? Bari mu ji abin da wannan yake faɗi.
Wallahi idan hukumar kawo wannan yaron ba, na imani har ga Allah, waɗannan malamai, na rantse da girman Allah, duk wanda na karo da suna kashe. Na rantse da girman Alƙur'ani, na rantse da darajar ma'aiki, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba a kama yaron nan ba an miƙa shi an mai hukunci da ya daidai da abin da ya aikata ba, na rantse da girman Alkur'ani, wayannan malaman, billahi da duk garin da kuke sai na biya kuɗin mota. Na rantse da girman Allah na kashe ɗaya daga cikin ku. Na rantse da darajar ma'aiki, na rantse da azumin da ke bakina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na imani har ga Allah, in ban yi silar barin wani duniya daga cikin ku ba, Allah ya tsine min dan ku kuka jawo wannan dan tsinanniyan mazinaci, dan zina, dan aihuwar zina ma musulunci wannan abu. Na rantse da Allah, in har ba ku sa baki an kama yaron nan ba, jami'an gwamnati, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kashe ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Kuma wallahi ba a ɓoye ba, a cikin jama'a ko a cikin masallaci ko a duk inda na karo da ɗaya daga ciki, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na kashe ɗaya daga cikin.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka idan an kira wani mutum da ya ɗauki makami yake cewa Boko Haram ce, yake bin mutane yana zubar da jinanansa a bisa gurguwar fahimtarsa.
To wanda ma yake siyasantar da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka nan ya kirkiro wata magana da bata da asali a Qur'ani ko a Sunna, da zarar ka fito ka ce ba haka take ba, sai ce maka maƙiyin annabi zai kashe ka. To ba shakka shi ma wannan ya cancanta a kira shi da suna dan ta'adda irin waɗancan. Jama'a, wajibi ne a waye, hankali ya buɗe. Lamarin Allah da manzansa lamari ne na dalili da nassi, ba lamari ne na roman ka ba. Yana daga cikin izgili ga Allah da manzansa wani mutum ya kirkiro ta magana a haƙƙin annabi kuma da ita addini har ku riƙa kafirta mutane akan ta. Wannan na nufin cewa shi ma ya kai matsayin da zai iya ba da falala da muƙami, zai iya nassanta wani abu addini kuma ta zauna daram, ta yanda in an saba mata an saba wa addinin Allah subhanahu wataala. Daga nan ne irin wannan tunan ne ya haifar da kiristanci, wannan cross da suke ratayawa a yanzu duk daga nan ya samo asali. Da wannan ne muke kira da babban murya mutane su shiga taitayinsu, su riƙa yin addini a bisa doro na nasi ba tare da biyewa son zuciya ba. Za mu gabatar muku da jawabin malamai guda biyu, Sheikh Nuruddin Sani da kuma matashi Abu Salma, game da wannan dambarwa ta magana akan takalmi wacce ta haddasa fitina da rabuwar kai a lokacin da bai dace a ce kan musulmai ya rabu ba, kamata a ce musulmai sun shagaltu da ibada. Allah Ubangiji kyauta. Kai tsaye bari mu ji jawaban waɗannan malamai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau zan yi magana dangane da wannan ƙadiyya ta matsayin takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan matsayin al'ummarsa. Na ga waɗanda ya kamata ma su yi magana da wanda bai kamata su yi magana ba duka sun sa baki, da 'yan bandiri da wanda ma ba ma addinin a gabansu, da mawaƙa da 'yan kiɗe-kiɗe da raye-raye, da wanda ba ma addini ne a gabansu ba, su ba ma su san sha'anin komai na addini ba, duniya kawai suka sani. Ya alamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum gafilun. Suna sa baki. Yan uwa, idan kadiya ta taso irin wannan, abin da yake kawo a ca kanta kowa ya sa baki shine tasirin kungiyoyi, ba musuluncin ba, ba annabin ba. Kowa so yake yi ka akai kungiyarsa ƙasa. Ni kuma wa rabbul ka'aba, in na fahimci ƙungiyar da nake tare da ita abin da ta zo da shi ya saba da ilimi, ya saba da abin da Qur'ani da hadisi ya tabbatar, wallahi zan saba mata da azumi a bakina. Ƴan uwa, mu daina bauta wa ƙungiyoyin nan, za su halakar da mu. Akan wannan kadiyar ba zan zama munafiki ba, irin yadda na ga wasu munafikan malamai suna yi. Sai ga mutum ya zo ya yi magana ta minti 10, amma ƙoƙari yake yi sai ya yi balansin, sai ya bai masu waccan maganar gaskiya, sai ya bai masu wannan gaskiya. Wannan munafunci ne. Fal haqqu wahidun la yata'addad, haka Imamu Malik ya faɗa. Yace gaskiya ɗaya ce, ba ta taɓa ɗaukan adadi ba, kawai gaskiya ɗaya ce. Ka faɗi abin da ka fahimta da gaskiya. Maimakon mutane su ce ko ni ma zuwa ne in kare ƙungiya ko in yaƙi wasu, da kai dan ƙungiyata da wanda baka yin ƙungiyata, bari in karanta mana wani hadisi da na yi makin, sai mu ji da kanmu me za mu bi hukunci tsakanin takalman annabi da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Bara'u bin Azib na Ibn, akwai hadisin Ibn Majah da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda Imamun Nasa'i ma yana da shi, Bai haƙi ma yana da shi, ko da ya zo da wani lafazin dai daban. Wanda kuma akwai ruwaya a Ibn Umar ma da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da yan uwa ku ji abin da zan karanta. Annabi ce la zawalu dunya ahwanu ala Allah min qatl muslim. A wata ruwayar kuma ya ce la hadamul ka'aba hajaran hajaran ahwanu ala Allah min qadari mu'min. Yanwa abin da hadisin yake faɗa shine wannan fa annabin in dan shi muke yi, wannan lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam nake gaya muku abin da ya faɗa. Shugaba fiyayyen halitta ya kalli sahabbansa bakin da baya ƙarya, yace musu wallahi da za ka rushe duniya gaba ɗaya da abin da yake cikinta, ka ragargaje shi, ya fi maka sauƙi ka je gaban Allah ka taɓa ran mumuni ƙwaya ɗaya. La ilaha illallah. Kun ji wannan kuke cewa takalmin annabi ya fi shi? Annabin da kansa ya ce ka rushe duniya da abin da yake cikinta. Kaga in zan rushe duniya da abin da yake cikinta, Gidan annabi ma ya shiga ciki, Ka'aba ta shiga ciki, su Maƙamin Ibrahim, sai masallacin harami, su masajidin Nabawi. Ka rushe duniya da abin da yake cikinta, annabi bai ba tsinke ba, takalminsa, gidansa, kayan sawarsa, gona, komai. Annabi ya ce a gurin Allah wannan laifin iya da sauƙi akan ran ɗan adam musulmi. Kai kuma yau dan ka nuna jama'a kai ai na annabi ne, kai masoyin annabi ne, sai ka zo ka ce ai a takalminsa ya fi mumuni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga jahilci da kare ƙungiya ya sa ka karyata annabinka. Miralan baka sani ba. Uzurin da zai hana ka kafirta shine jahilci da baka so a kira ka da shi. Ba dan uzurin jahilcin ba, ni da na san wannan, in na karyata annabi kafirci ne karyata annabi. Yau annabi ya zo ya ce duniya duka da abin da yake ciki, kaga har gidansa, har Ka'aba, har ko'ina, har sama da ƙasan nan da Allah yake misali da ita cewa ya kafa ta babu kinshiki, duka ka rufe su. Annabi ya ce ya fi sauƙi a gun Allah akan dairan mumuni ƙwaya ɗaya. Ni da na san wannan sai na zo na ɗauko takalminsa na ce ai ya ma bar muminin. Kafirci ne don ƙaryata annabi ne. Don haka kai ma in wannan saƙon ya zo ma, ƙara faɗin wannan agunka ga hatsarin da zai jefa ka. Shi kenan ya rage naka. In dan ka kare ƙungiyar ka zaka juya wannan hadisin ka yi ma wata fasara, ka yi ma wani tawili, wani malami ya ruɗe ka saboda sai ya kare ƙungiya, ni na sauke wannan saƙon. Na sauke wannan saƙon. Sannan dan uwa ka kula, ko da a ƙungiyar dariƙa kake, kai wani mutum ya halakar da kai, a lahira ba zai cece ka ba. Wanda yake ce mata takalmin annabi ya fi kowa, ya kai dan uwa, dan dariƙa, dan uwana. Wannan malamin shine ake ta rigima da shi, ya yadda talatin annabi ya fi na kowa, ya ce bai yadda ba. Ka fahimta ko? Kai dan Allah kake, shi ko malamin ka yana halakar da kai, ƙungiya yake karewa. Shi sa nake fargar da kai ya kai dan uwa dan dariƙa. Wannan malamin da yake ce maka a ya za su ce mata takalmin annabi bai fi kowa ba, takalmin na annabi fa. To dan uwa ka tuna shine yake ce maka salatin annabi bai fi na kowa ba. Kwanan nan aka yi wannan kadiyar, har makari yayi wannan maganar, ya dinga falsafa iya kwane-kwane. Dan uwa ka ji tsoron Allah, bai halakar da kai ba. To har su Abul Fatahin da suke wannan hayaniyar da su, shi Abul Fatahin ne ma ya fara cewa salatin annabi na Ibrahimiya, lafazin annabi da yawunsa da haryansa, ya ce baya nufin yafi kowane salatin kowa. Yau kuma dan ya sabawa wata ƙungiya ya ce maka takalmin ai na annabi aka ce. Ka gane ko? Na dan fitowa da abin miraran ne saboda ko baka da ilimi ai kana da hankali. Ka gane halakar da suke kai ka dan ƙungiya kawai. Wallahi ba Allah suke bautawa ba, ƙungiya suke bautawa. Ko an ƙara maka misali ka gane cutar da suke maka, ya kai da kai nake dan uwa dan dariƙa, kai dan uwana ne, ba na son su halakar da kai. Ko baka da ilimi kana da hankali. Mutanen da muke rigima da su, su yadda Allah yana sama, suke gaya maka Allah baya sama, yana ko ina. Mutanen da suke ce maka Allah baya sama, kwanan nan na ga makari yana cewa ai in Allah aka ce yana sama ma, kamar an nuna ma ya samu a wani guri kenan, iya da kaza, iya da kaza. Dan uwa matsauka ji dan uwana, amma su ne kuma suke cewa da annabi ya je saman he da ya ga Allah ido da ido. Mu fa so muke wasu yadda da ya je saman bai ga Allah ba, amma su ne suke ce maka a'a, mu fa so muke wasu yadda hasken Allah kawai ya gani. Kamar da Annabi Musa falan ma tajalla rabbahu ja'alahu dakkan wa karra Musa saiqa falan ma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Sai yadda ma annabi ya kota jallin hasken Allah din kawai ya gani. Suka ce a'a, da ije sama Allah din ya gani. Dan uwana wanda ya gaya ma haka ya manta shine bana sai yake ce maka Allah ma baya sama. Ƙarya yake ma, wato da annabi ya sama fitar da Allah a can bakiran ko kuma Allah ne ya bi. Kaga wannan abun miraran. Dan haka dai yanzu ya rage naka, in kungiyarka da malamanka za ka karewa ka ji kunya kafircewa hadisin annabi. In kuma Allah ka zaba da manzansa, annabi ya ce duniya ba ma takalminsa ba, ba ma gidansa ba, ba ma masallacinsa ba, duniya da abin da yake cikin ta kakaf ka tarwada su, ya fi maka sauƙi a can akan ran dan adam ƙwaya ɗaya in dai mumini ne. Kuma annabin nan da kullun yake cewa ummati ummati, har a lahira an yi ta dai al'ummata ya Allah al'ummata ayi hisabi.
Ka zo ka ce ya fi son takalminsa ya fi daraja akan wannan al'umma, ai annabin ma ka zagi. Wani zai iya cewa a ai ba mu nufin mu annabi ya fi son takalmin ba, mu muna nufin takalmin ya fi al'umma. Sai in ce maka ni ma na gane nufin ka, amma in dai takalmin ya fi al'ummar daraja, to annabi ya kamata ya so abin da ya fi daraja ne. Atastabdiluna alladhi huwa adana bil ladhi huwa khair? Yaya mai hankali zai zabi abin da yafi kaskanci ya ƙyale wanda yafi daraja? In har takalmi ya fi daraja, to annabi da yafi kowa hankali zai ɗauki abin da yafi daraja ya fi matsayi a gunsa. Amma har a gun annabi al'ummar ta fi daraja. A gaban Allah ma in ya faɗi ta ya Allah al'umma ta ba magana takalminsa. Shikenan ya rage naka, sako ya zo ma. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan ka jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Da fatan Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Cikin wannan bidiyo ina so in tattauna akan wata mas'ala da na ga ana tattaunawa akan ta cikin 'yan kwanakin nan, wanda kuma lokaci bayan lokaci akan tattauna a kanta ko abin da ya kama da haka. Wannan mas'ala ita ce cewa takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. Takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa. To akan wannan ne nake so in yi wani ɗan gajeren bidiyo da fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafinsa yana cewa wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Allah ya ce kuma Ubangijinka shi ke halittar abin da ya yi nufi kuma ya zaɓi abin da ya yi nufi cikin halittarsa. Ya ce da ɗai zaɓi bai kasance gare su ba, ma kana lahumul khiyara subhanallahi wa ta'ala amma yushrikun. Tsarki ya tabbata ga Allah kan abin da suke yi na haɗa shi da wani. Wannan aya tana tabbatar da cewa Allah ta'ala shi kaɗai shi ya halitta, sannan kuma Allah ta'ala shi kaɗai shi ke zaɓar wani abu ya fifita shi kan wani a cikin halittarsa. Ba wanda yake da iko ko damar ya fifita wani abu ko ya ɗaukaki wani abu akan wani sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan aya da Allah ya ambata a nan ta yi kama da wata da take cikin suratul A'raf da Allah ta'ala yake cewa ala lahul khalq wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Allah ce ku saurara, halitta ta tabbata gare shi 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 kadai, wato Allah, wal amru, hakanan al'amari ko umarni ya tabbata gare shi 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 kadai. To za mu ga wannan aya da take cikin suratul A'raf tana dacewa da wannan, domin faɗin sa wa rabbuka yakhluqu ma yasha yayi daidai da alalahul khalqu, wa yakhtaru kuma yayi daidai da wato wal amru. Saboda haka shi al-ikhtiyar yana ƙarƙashin al'amari ne, kamar yadda kuma wato al-khalqu shine yake dacewa da wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Saboda wannan ne zamu ga Allah ta'ala ya fifita wasu abubuwan akan wasu, ya fifita wasu garuruwa akan wasu, ya fifita wasu halittu akan wasu. Allah ta'ala misali ya fifita kasuwanni akan masallatai, wanda inda a ce za a yi awo da tunani irin na mutane musamman a zamanin yanzu yadda aka raji akan abin da ya shafi duniya da ƙawarta, to da za ka ga wani zai iya tunanin a fifita kasuwa akan masallaci. Amma Allah ta'ala ya fifita masallatai a duk inda suke akan kasuwanni, kamar yadda ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana cewa mafi soyuwar garuruwa ya zuwa ga Allah su ne masallatai, mafi kyamar wurare zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala su ne kasuwanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, ya tabbatar da shi a cikin sunnarsa. Saboda haka duk wani waje da yake masallaci ne yana gaba da duk wani waje da yake kasuwa. Don wannan Allah ta'ala shi ne mai haƙƙin ya fifita wani abu akan wani, Kuma yana daga cikin shishigi wani ya ce zai fifita wani abu akan wani ba tare da ya dogara da wato nasi ba, ba tare da ya dogara da wani abu cikin Alƙur'ani ko cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Game da abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da ake jingina masa na athar, duk wani abu da aka ce wannan an jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shakka yana da matuƙar girma, yana da muhimmanci a wajen musulmi. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi yake cewa lokacin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ga sahabbai sun kasance idan manzon Allah ya yi alwala, kamar za su faɗa da junansu, kamar za su rigima wajen ɗaukar ragowar ruwan da ya alwala. Kamar yadda ya faɗa ya ce, wa idza tawadda'a kadu yaqtatiluna ala wudu'i. Idan ya alwala sai kaga suna dabda za su yi wato faɗa, za su yi rigima akan wannan ruwa na alwala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma idan muka dawo kan ita wannan magana da ake ta cewa takalmin Annabi ya fi kowa, ina ga wala Allah asalinta shine maganar fadar bege da ya a cikin waƙensa da yake cewa la ilaha illallahu Annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. To idan muka kalli ita wannan magana akan kanta, za mu ga magana ce wadda take cike da jahilci ƙwarai da gaske. Magana ce wadda ta saba da abin da yake kai tsaye na wasu nassosi waɗanda suke tabbatattu. Domin idan mutum ya ce takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa, to kaga fa shi kansa annabin ya shiga ƙarƙashin kowa ɗin. To wane ne zai ce takalmin Annabi ya fi Annabi? Ba na zaton akwai wani mai hankali ballantana ma'abocin ilimi da zai faɗi wannan. Idan aka ce takalmin Annabi ya fi kowa, to Sayyidina Abubakar ya shiga ƙarƙashin kowa ɗin nan. Wane ne zai ce takalmin Annabi ya fi Sayyidina Abubakar? Hakanan Sayyidina Umar, haka nan Sayyidina Uthman, haka nan Sayyidina Ali, na Fatima da sauran dukkan sahabbai waɗanda suke masu daraja. Wane ne zai fifita takalmi akan waɗannan mutane da Allah ta'ala ya tabbatar da daraja da fifikonsu? Saboda haka abin da ya shafi fifita wani abu akan wani abu ana dogara ne kawai akan nassi. Game da abin da aka jingina wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na athar, za mu ga iri biyu ne. Akwai abin da yake wani yanki ne daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, juz'un minhu, kamar gashinsa sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma abin da ake jingina masa a babin idafa, kawai ana raba abin ne zuwa gare shi, kamar silken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kwagir manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, takalmin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwan dukkaninsu ana jingina su zuwa ga manzon Allah a babin idafa, amma ba daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka fito ba. To kuma idan muka duba rayuwar magabata, za mu ga sun mu'amalanci irin waɗannan athar ɗin da nau'ukansu guda biyu, kowanne gwargwadon irin ƙima da darajar da yake da ita. Game da abin da ya fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu ga irin yadda suke ɗaukaka abin su kuma ba shi daraja wadda take maɗaukakiya ƙwarai da gaske. Akwai hadisi da al-Imam al-Bukhari ya fitar daga Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin yake cewa ya ce da Abida akwai wasu gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama a wajensu. Ya ce sun samu wannan gashi ta hanyar Anas ɗan Malik ko ta hanyar iyalan Anas ɗan Malik. To shine sai Abida yake cewa la an takuna indi sha'aratun minhu ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. A ce ina da gashi ƙwaya ɗaya daga cikin irin wannan gashin ya fiye min soyuwa, na fi son sa akan duniya da abin da yake cikin ta gaba ɗaya. Kaga wannan wani abu ne da ya fito daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ka ji maganar da magabata suka faɗa a kai. To amma game da abubuwan da ake jinginawa zuwa gare shi a babin idafa, suna ɗaukan su da matsayi kuma suna ba su daraja irin wadda ta dace da su. Misali, a cikin Sahihul Bukhari ɗin dai har yanzu, Bukhari ya fitar da riwaya daga Isa ibn Tahman wanda yake cewa Anas ɗan Malik ya taɓa fitowa da wasu takalma silifa guda biyu wanda babu gashi a jikinsu, na alaini jardawa ne.
Jardawain na alaini jardawain, ya ce ya fito mana da takalma guda biyu wanda babu gashi a jikinsu kuma suna da igiyoyi guda biyu. Shine Thabitul Bunani ya gaya mana bayan Anas dan Malik ya shiga gida, ya ce waɗannan takalman da kuke gani takalman Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Wato takalman suna da daraja ta yadda ka duba ga har zuwa lokacin da su Thabitul Bunani suke riwaya a wajen Anas dan Malik, Anas dan Malik ya tsare waɗannan takalma saboda ana ganin su da kima, ana ganin su da daraja, saboda manzon Allah ya saka su sun taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ana neman albarkar da take jikin waɗannan takalma na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka za mu ga makamancin wannan game da kofin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa al-Imam al-Bukhari ya babi ya ce babu shurbi min qadahin nabi sallallahu alaihi wasallama wa aniyatihi, babun da yake nuna falalar shan wani abu daga kofin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko ƙwaryarsa. A cikin wannan babin sai ya kawo riwaya ta Abu Burda. Abu Burda yake cewa Abdullahi ibn Salam ya ce da ni, ala asqika ko usqika, fuskoki ne guda biyu duk ana iya karantawa. Yace ala asqika min qadahin nabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu bana shayar da kai ruwa ba daga kofin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato wannan wani abu ne na alfarma, na daraja da matsayi a ce mutum an shayar da shi ruwa amma daga kofin da yake na Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. To kaga duk waɗannan abubuwa ne wanda ba daga jikinsa suka fito ba, amma za mu ga yadda magabata suka ɗauke su da daraja da girma, sai dai ba za ka iya kwatanta su da abin da ya fito daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abin da ya fito daga jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama shine muka ji wani daga cikin magabata yana cewa ya samu irin wannan gashi ya fiye masa duniya da abin da yake cikinta. Don haka a nan a ƙarshe abin da nake so in ja hankalinmu a kai, irin waɗannan abubuwa mu daina kutsawa a cikinsu ba tare da ilimi ba. Malamai sun yi magana akan takalman manzon Allah, sun yi magana akan kwajirinsa, sun yi magana akan silkensa, sun yi magana akan dokinsa, sun yi magana akan alkyabbarsa, kuma sun faɗi maganganu waɗanda suke na ilimi. To mu koma zuwa maganganun ma'abota ilimi. Shi kansa fadar bege da ya wannan waƙa cikinta yake cewa Annabi Muhammadu takalminka ya fi na kowa. Wannan kawai uzurin da za ka yi masa shine jahilci ne yasa ya faɗi wannan. Amma bai kamata wani mutum wanda ba shi da ilimi ya faɗi magana ba kuma a zo a dinga cece ku ce a kanta. Wannan sai ya zama aljahalul murakkab, ya zama cewa mutane ba su sani ba kuma ba su san ba su sani ba, tunda ba wasu baƙin abubuwa ba ne. Duk malamai sun tattauna akan waɗannan abubuwa na athar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi na Abdullahi dan Umar wanda shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, wanda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙi zobe na azurfa, ittakhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama khataman min wariq. Manzon Allah ya riƙi wani zobe na azurfa sai ya sanya shi a hannunsa. Kuma sunnan manzon Allah ana sa zobe a hannun hagu ne a ƙaramin ɗan yatsa wanda ake ce da shi khinsar. To manzon Allah ya sa shi a hannunsa na hagu a kuma wannan ƙaramin ɗan yatsa. Wannan zobe ya zauna a hannun manzon Allah tsawon rayuwarsa har ya koma zuwa ga Allah. Bayan manzon Allah ya koma zuwa ga Allah, sai sayyidina Abubakar ya gaji wannan zobe daga wajen manzon Allah dan ya gaji kujerarsa. Bayan sayyidina Abubakar ya rasu, sai Sayyidina Umar ya gada daga wajen sayyidina Abubakar dan shi ma ya gaji kujerarsa, ya gaji kujerar manzon Allah. Sannan lokacin sayyidina Uthman shi ma da ya zo sai ya gaje shi daga wajen Sayyidina Umar. To akan sayyidina Uthman wannan khatami ko zobe ya bata, ya fada cikin wata rijiya da ake ce da ita Bi'ru Aris. Aka neme shi neman duniya aka kasa gano shi. To abinda wannan yake nuna mana shi kuma duk wani abu da za a zo a ce wannan na annabi ne, to yana da matuƙar wahala mu iya tabbatar da shi a zamanin yanzu. Domin ka duba ga wannan zoben da aka ɗauke shi da muhimmanci, Sayyidina Abubakar ya gada daga wajen manzon Allah, Sayyidina Umar ya gada daga wajen sayyidina Abubakar, Sayyidina Uthman ya gada daga wajen Sayyidina Umar, amma a ƙarshe wannan zoben an rasa shi ya ɓata. To da wannan ne malamai suka kafa hujja cewa abubuwan da ake jinginawa zuwa ga manzon Allah na athar, Bayan rasuwar manzon Allah da shekaru waɗanda suke masu tsayi, abu ne mai matuƙar wahala a iya tabbatar da wannan nisba. Yana da wuya a iya tabbatar da cewa wannan na manzon Allah ɗin ne, tunda tun a zamanin Sayyidina Uthman ga zobe wanda aka muhimmanta shi, aka ba shi muhimmanci, amma an neme shi an rasa. Saboda haka zai wuya ka iya tabbatar da wani abu a yanzu wanda za a ce wannan na annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma malaman tarihi sun faɗi abubuwa da yawa waɗanda suke tabbatar da an rasa irin waɗannan athar ɗin. Misali, daga cikin irin abubuwan da aka tabbatar da cewa an rasa su, akwai wasu takalma guda biyu wanda suke a Dimashq. Dimashq shine wanda Tura suke cewa Damascus, wato babban birnin ƙasar Syria ta yanzu. To waɗannan takalman guda biyu ana jingina su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma malaman tarihi sun tabbatar da cewa takalman nan an rasa su, an lalata su, an ɓatar da su a shekara ta 803 na daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wani mayaƙi da ake ce da shi Taimur Lank, wanda jika ne na Genghis Khan, wanda ya kafa daular Mughal ta biyu, ya zo ya yaƙi ƙasar wato musulmi, ya yi ta'adi a cikin ƙasar musulmi. Daga nan aka rasa waɗannan takalma guda biyu, babu su, babu abin da ya kama da su. Hakanan akwai alkyabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har zuwa ƙarshen daula ta Abbasiyya ana ganin wannan alkyabba ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Alhafiz Ibnu Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya. Asalin ita wannan alkyabba, manzo Allah ne ya ba da kyautarta ga wasu mutane a garin Aila. Garin Aila ɗin wani yanki ne yanzu a ƙasar Jordan ta yanzu, a kudancin ƙasar Jordan ta yanzu. Manzon Allah ya aika musu da wasiƙa, ya haɗa da wannan wato ya haɗa da wannan alkyabba tasa ya ba su. To a lokacin da aka kafa daula ta Abbasiya, Abul Abbas As-Saffah, wanda shine farkon sarki a cikin daula ta sarakuna na daula Abbasiya, sai ya je wannan gari na Aila, sai ya ba da kuɗi ya siyi wannan alkyabba ta manzon Allah, kuma ya siye ta da daraja da matsayi da ƙima irin wadda ta dace da ita, domin kamar yadda malamai suka ambata, ya siye ta akan dinari 300. Dinari 300 ɗin nan, in ka lissafa ƙimarsa a yau, ya kai miliyan 180. Akan haka yasa ya sai wannan alkyabba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibnu Kafir yake cewa wannan alkyabba ta kasance ana gadatta a cikin Banul Abbas, ya tawarathunaha ko ya tawarathunaha khalafan an salaf. Sun kasance suna gadatta, wanda ya zo daga baya gada daga wanda ya rigaye shi, haka suka dinga gadatta. To amma ita kanta, malaman tarihi sun nuna a shekara ta 656 na daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Tattar suka zo suka yaƙi musulmi, sun ɓatar da wannan alkyabba, ita ma an neme ta a rasa. To saboda haka jama'a, mu zamo masu taka tsantsan. Aka ce wannan abin an jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada mu ɗauke shi a matsayin kamar kowane irin abu yake. Mu zamo masu bashi kima da darajar da ta kamace shi, ko da ba mu da tabbaci akan wannan nisba ɗin. Amma kuma ba daidai ba ne ba abin da an san ba a bashi wata kima irin wadda Allah ko manzon Allah ya baiwa abun ba, shikenan kawai da molanka, kawai da jahilci da tunani, kawai mutum ya zo ya ce ai abu kaza ya fi abu kaza. Wannan ba daidai ba ne ba. Dole ne duk abin da za mu faɗa ya zama mun auna shi da abin da ya zo na nassosi na shari'a. Ba kawai mutum yana buga iska ba ne kawai sai ya faɗi wani abu shikenan kuma sai wannan abin ya zama daidai, ko da ko ya jingina wannan abin zuwa ga Allah ko ya jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Lalle mu yi taka tsantsan, hatta abubuwan da suke jamadat, in aka jingina su zuwa ga manzon Allah suna samun wani matsayi kuma na daban. Domin za mu ga akwai kututturan dabino da manzon Allah yake yin huɗuba a kansa a Madina. A lokacin da manzon Allah ya samu dama aka zo aka yi masa mimbari, ya daina yin huɗuba akan wannan kututture na dabino.
Kamar yadda kisa take cikin Sahih Bukhari, sai aka zo wannan kututturen dabino ya dinga gursheƙen kuka, yana kuka, yana kuka a juma'ar da aka daina yin huɗuba a kansa. Kututturen dabino wanda jama'at ne, ba shi da hankali. To haka nan kamar takalmin manzon Allah, kamar alkyabban manzon Allah, kamar kwagir manzon Allah, duk waɗannan abubuwa ne masu daraja, kuma malamai sun ambaci darajar su, amma darajar ɗan adam daban take. Darajar ɗan adam Allah ne ya tabbatar da ita. Allah ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya ce lalle haƙiƙa karramna bani adam, mun girmama bil adama, wa hamalnahum fil barri wal bahr, mun ba su abin hawa akan ƙasa da kuma a cikin teku, dabbobi da irin su mota da ake hawa da irin su jiragen ruwa da sauransu. Wa razaqnahum min at-tayyibat, kuma mun azurta su daga abubuwa masu daɗi. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, kuma mun fifita su akan da yawa daga cikin waɗanda muka halitta fifitawa. Malamai sun yi riko da wannan aya akan nuna cewa ɗan adam shine gaba a cikin jinsin irin waɗannan halittu, kamar dabbobi, kamar tsirrai, kamar abubuwan da ba sa motsi, jamadat. Ɗan adam yana gaba da su da nassin wannan aya. Don haka shishigi ne wani mutum ya zo ya ɗauko wani abu wanda Allah bai faɗi darajarsa ba, wanda manzon Allah bai faɗi darajarsa ba, sannan sai ce wannan abun ga darajarsa. Muna fatan Allah ta'ala ya ganar da mu gaskiya ya ba mu ikon bi, ya ganar da mu ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ƙarshen abin da zan faɗa shine maganar da Hariri ya faɗa cewa wa in tajid aiban fasuddal khalala jalla man la aiba fihi wa ala. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin, wassalamu alaikum wa rahmatullah.